Kamfanin haƙar ma'adanai na France mai suna Orano ya fitar da sanarwar yin wata gagarumar asara a wannan shekara ta 2024 wadda take ƙoƙarin ƙarewa. Mai kallon mu da sauraron mu, barka da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon, inda za mu bayyana muku wani babban abun farin ciki ga ƙasar mu, haka zalika kuma wani babban abun baƙin ciki ga maƙiya ƙasar mu. A jiya kamfanin haƙar ma'adanai mallakin ƙasar France wanda yake aikin haƙar ma'adanai a cikin ƙasashen Afirka, musamman ma a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, mai suna Orano, ya fitar da sanarwar yin asarar gagarumar kuɗaɗe wanda suka kai kimanin dala miliyan 133 da ya yi dalilin dakatar da shi da amshe lasisin shi da aka yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a watannin da suka gabata, biyo bayan ƙin amfani da maganar da gwamnatin ta faɗa mishi na kan cewa ya fice daga inda yake aiki zuwa sabon waje, domin a nan aka ga damar ba shi damar yin aiki. Sai dai bai yi amfani da maganar da aka bashi ba, ko kuma in ce umarnin da gwamnatin CNSP ta bashi. Ya yi barci da wannan maganar. Daga ƙarshe gwamnatin ta amshe lasisin da ta bashi na haƙar ma'adanai a cikin ƙasar. Daga ƙarshe aka bashi umarnin ya tattara nashi ya nashi ya gudu ya bar ƙasar. Hakan ya sanya kamfanin ya yi asara a wata sanarwa da ya fitar a yau, a jiya Juma'a. Duk shekara dai kamfanin yana fitar da ƙiyasin albarkatun nasarorin da ya samu a kowane lokaci, wanda ya yi asara ta bana, asarar da bai taɓa yin ta ba a tarihin shi tun kafa kamfanin. Haka zalika ita ma ƙasar ta France tana fuskantar barazana da kuɗaɗen shiga da take samu ta irin wannan kamfanonuwan nata da take amfani da su domin samar da kuɗin shiga ga ƙasar. Domin a halin yanzu akwai kamfanonuwa da dama wanda suke amfani da su a cikin ƙasashenmu na Afirka, musamman ma ƙasashen yankin Sahel, inda suka zamana tsawon shekaru suke haƙar ma'adanai a cikin ƙasashen da kwasa zuwa kaiwa cikin ƙasashen su. To sai dai a halin yanzu sam 'yan ƙasar sun ce ba za ta saɓu ba, domin dukkan wasu kamfanonuwa da suke haƙar ma'adanai, kama daga ƙarfen uranium da kuma ƙarfe na zinariya wanda ake haƙa a cikin irin ƙasashen Mali da Burkina Faso, gabaki ɗaya an dakatar da su daga aiki, ba su da damar sayen komai da komai a cikin wannan ƙasashen. Hakan ya sanya gwamnatin ta ƙasar France take fuskantar wata barazana a bayan fage. Duk da kasancewar gwamnatin ba za ta iya fitowa ta yi bayani ba, domin ƙasar ta France ba ta da inda take haƙar ma'adanai ko ƙwanƙomi a cikin ƙasar ta, kuma ƙasar tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe wanda suke ake ma ikirari da arzikin ma'adanai, domin kuma ita ƙasar ba ta da inda take haƙar ma'adanai a cikin ƙasar ta, gabaki ɗaya ta dogara ne da ma'adanai irin na ƙasashen irin Nijar, Mali, Burkina Faso da dai sauran wasu ƙasashe na Afirka wanda ta yi ma mulkin mallaka a lokacin da ya gabata. To alhamdulillah, wannan babban abin farin ciki ne. Na tabbata wannan duk wani ainihin ɗan ƙasar Nijar ko kuma masoyin ƙasashen Afirka zai yi farin ciki da jin wannan labarin. Domin duk wani abu wanda ƙasar take samu a cikin wannan ƙasashe, a halin yanzu an janye mata tallafin da take samu a cikin wannan ƙasashen. Bayan da haka akwai wasu majiyoyi da dama wanda suke bayyana cewa ƙasar a halin yanzu tana fuskantar barazanar karyewar tattalin arziki, domin a halin yanzu babu wasu kuɗaɗen shiga da suke shigo mata kamar yadda suka saba shigo mata a lokacin da suka gabata, inda masu lissafin adadin ƙasashen da za su samu ci gaba a nan da shekara ta 2030, ƙasar Faransa za ta dawo daga matsayi na shidda, za ta dawo matsayi irin na 15 ko kuma zuwa matsayi na 25 a cikin wannan adadi na shekaru 5 masu zawa. Ƙasar za ta faɗo daga cikin adadin ƙasashen da ake ma ƙiyasin suna samun ci gaba, wanda a ciki kuma akwai wasu manya-manyan ƙasashe na Afirka wanda za su samu ci gaba daga matsayi na ƙasar rukuni da suke zuwa wasu manya-manyan rukunai, wanda aka ƙiyasa akwai wasu ƙasashe da dama daga cikin ƙasashen AES wanda za su samu irin matsayi na shidda da na bakwai. Hakan yana zauwa ne bayan da ƙasashen suka dogara da kansu kuma suke shige da fice domin ganin sun inganta ƙasashensu kuma sun ci gaba da haƙar arzikin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya danƙare a cikin ƙarƙashin ƙasashensu, musamman ma ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wadda take da kala-kalan ma'adanai kimanin 16 a ƙarƙashin ƙasarta, wanda dukansu ma'adanai ne wanda ƙasashen duniya suke alfahari da su idan suka samu ɗaya daga cikin irin wannan abubuwan. Sai dai ita kuma ƙasar ta Nijar tana da irin wannan ma'adanai ɗaya ɗaya har 16 a cikin ƙarƙashin ƙasarta. Domin haka ne ya sanya Turawa suka nace akan cewa lalle wannan ƙasar ba za su bar ta ta sarara ba, za su ci gaba da amfani da wannan abubuwan nata domin taimaka musu su ringa kaiwa cikin ƙasashensu suna haɓaka tattalin arzikinsu, su kuma 'yan ƙasar ana barin su a cikin ƙangin wahala da kuma ƙangin wahalhalu da ƙaramcin abinci da ma rashin jin daɗin rayuwa gabaki ɗaya. Bayan an kwashe ma'adanan cikin ƙasar kuma a bar su da cututtuka na illolin.
Injina na aiki wanda ake amfani da su masu ɓata yanayin cikin gari. Sai kuma labari na cewa kamfanin nan na mai suna Data Robo, wanda ma'aikatar polis ta ƙasa ta fitar da sanarwa akan cewa al'ummar ƙasar Nijar su yi taka tsantsan da wannan kamfanin. Biyo bayan wani bincike da aka gudanar akan cewa kamfanin yana ƙoƙarin rufe aiki da kuma tserewa da wasu manya-manyan kuɗaɗen 'yan ƙasar Nijar, wanda yawanci ɗalibai ne suka ba wannan kamfani dama, kamfanin da ake sanya kuɗi da zummar kasuwanci kuma a ringa ɗaukar riba ana rarrabawa tun bayan 'yan kwanaki. Shi dai wannan kamfanin ya ɗauki tsawon lokaci yana aiki a cikin ƙasar ta Nijar, sai dai kuma ma'aikata na ta Police National ta ƙasa ta fitar da sanarwa akan cewa 'yan ƙasa su yi taka tsantsan da wannan kamfani, domin za a iya fuskantar matsala a kowane lokaci tsakanin masu amfani da kamfanin da shi su kuma masu kamfanin. A wani bincike da ma'aikatan suka gudanar, sun tabbatar da cewa kamfanin yana ƙoƙarin tserewa da kuɗaɗen 'yan ƙasa ko kuma kuɗaɗen ɗalibai, wanda yawanci ɗalibai ne suke mu'amala da wannan kamfanin da amfani da shi ta hanyar sanya wasu 'yan kuɗaɗe da kuma cire riba bayan wasu 'yan kwanaki, inda kamfanin ya ke fitar da sanarwa akan cewa wai yana kasuwanci ne da kuɗaɗen mutane. Sai dai wasu bayanai sun bayyana cewa yana amfani da kuɗaɗen ta wasu yanayi, inda aka ce baki ɗaya ma a halin yanzu an rubuta da wasu kuɗaɗen mutane, ana amfani da kuɗaɗen sababbin shiga ne ana biyan tsofaffin shiga. Hakan ya sanya polisan suka ce ai taka tsantsan da wannan kamfanin.